Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani ga wata yafi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Wani Jinkirin, wallafar Rabi'atu Hanka. Da shirinmu dai gabata, mun tsaya ne a daidai da muka ce duk wannan abin da ake, Maman Siraj na tsaya a bakin ƙofa ta laɓe tana jin hirar tasu. Zuciyarta a hasala ta fito tana huci kamar zakanya. Gaskiya ya Zainab, kin ji kunya. Da girman ki zaki sa ƙaramin kaninki a gaba kina koya masa mugun abu? Ke waye je gidanki yawa mijinki haka? Duk bakin cikin ki bai wuce mijina na da kuɗi ba ne, kuma yana so na. Haka zalika uwar mijina tana so na. Kai kuma daɗi, in dai burin ka tona wa ƴaƴanka asiri ne, to wallahi kana da aiki. Can zaka ji an sa yaranka a bakin duniya. Kai ka rasa wadda zaka haɗa kai ma da ita sai wannan munafu. Ai bata kai ga ƙarasawa ba, ta da saukar mari a fuskarta wanda ya gigita ta. Waige-waige ta fara domin ta ga kowane ne mai marinta a cikinsu. Sa'ad ta gani a gabanta yana huci, kallon shi take yi cikin rashin abin yi. Har yanzu hannunta yana bisa kumatunta. Sa'ad, ni kamara? An mare ki, kuma idan baki bace min da gani ba, abin da zan miki sai yafi wannan. Ke in ban da baki da tarbiyya, yayi Zainab din zaki tsaya kina wa rashin kunya? A fusace maman Siraj ta fice tana kunkuni tare da faɗin baƙaƙen maganganu. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Washe gari Sa'ad na cin abinci hajiyarsa ta kira shi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har tana ba shi umarnin ya bawa maman Siraj haƙuri. Take abincin ya fita daga ransa, ya miƙe ran shi duk a bace. Harabar gidan ya fita ya nemi guri ya zauna. Tashin karatun Alƙur'ani da ya ji ne yasa ya kama waige-waige. Ya san dai shi a gidansa babu wanda zai kunna karatun Alƙur'ani. Da dai waƙa ce kam, ya san wannan babu kama hannun yaro. Cikin gidan ya nufa kai tsaye ɗakin su Sajid, kamar da yanda ya tsammani kuwa Sa'adatu ce ke jin karatun Alƙur'anin. Sajid na kwance bisa cinyarta tana shafa masa kai, tana ganin shi ta sa hannu tana ƙoƙarin kashewa. Ta ji yana faɗin, "Me yasa zaki kashe?" Ganin bata bashi amsa ba ya sa shi juyawa ya fita yana murmushi. Cikin ran shi kuwa ya ta cewa, wannan yarinya kamar mai juju. Tafiya ce ta kama Sa'ad zuwa Algeria sakamakon sabon kamfanin da zai buɗe a can, wanda zai fara aiki. Sati ɗaya zai yi a can. A ranar da ya tafi, maman Siraj ma ta shirya wai ta tafi saro kaya can jihar Lagos, wanda za ta zuba a sabon boutique ɗinta. Gida ya rage daga Sa'ad sai yara, gwara masu kaina ana ganin ta jifa-jifa. Siraj kam, tunda baban shi ya tafi babu labarin shi. Ranar da suka kwana 4 da tafiya, washe gari Sajid ya tashi da zazzaɓi, jikin shi har rawa yake yi. Sa'adatu ta shiga damuwa matuƙar gaske, dole ce ta sa ta ɗaukan Sajid. Tasu ya samo musu mai keke napep suka tafi da shi asibitin Laila Clinic. Shine asibitin da idan ba shi da lafiya nan suke kai shi. Nas ɗin sun gane ta, ba su ɓata lokaci ba suka ba wa Sajid gado, yaron na ta suma. Tunda suka zo Sa'adatu take aikin kuka, haka suka kwana wannan asibiti. Gashi ba ta da lambar kowa barantana ta kira su. Sa'ad kuwa abin da ya kai shi ya gama shi da wuri. Hakan ne yasa a rana ta biyar ya nufo gida, yana zuwa gida iske babu kowa, ɗaki ɗaki ya leƙa bai ga kowa ba, sai ya nufi gurin su Tasiu, nan ya samu labarin abin da yake faruwa. Kai tsaye Laila Clinic ya nufa, yana zuwa dakta ya tare shi yake cewa, "Haba yallaɓai, yanzu kun kyauta kenan a ce yaro ba shi da lafiya har kwana yi amma babu wanda ya leƙo a ciki, ba kai babu matarka, ba dan muna ba da abinci da komai da kuma wani hali kuke tunanin yarinyar nan za ta shiga ita da wannan yaro?" Wuri dai ya bawa dakta, kana ya nufi ɗakin da Sajid yake. A kwance iske yaron, Sa'adatu tana gefen gado hannunta riƙe da Sajid, yana ƙarasawa ya dafa kujerar da take. Ya jikin nashi? Da sauƙi, ta faɗa ba tare da ta ɗago kanta ta game maganar ba. Shiru suka na ɗan lokaci kana ya dawo gadon da yaron yake yana shafa kansa.
Kan sa sunku yake magana. Ina maman Sara ta tafi? Ta ce ta tafi saro kaya ne Lagos. Tun yaushe ta tafi? Ai ranar da ka tafi. Kwafa ya fice, ya fi minti 40 kana ya dawo tana zaune a inda ya farta. Dakta ya ba mu sallama, ya ce ma malaria ce, har ya ba mu magungunan da za a yi amfani da su. Ki kimtsa sai mu wuce gida. Kai tsaye gida suka nufa. Sa'adatu ta shige ɗakinta. Sajid kuma yana gurin babansa ana yi masa wasa. Sukaina ce ta shigo sanye da riga da siket ya gwiwarta. Tana ganin dadinta a falon ta ja tunga ta tsaya, ya ce ƙaraso mana, da ai bai kamata ki ji tsoro ba. Daɗi, wallahi gidansu ƙawata na je. Murmushi yana faɗin, a ai ban ce komai ba, zo ki shige. Tana ƙoƙarin hawa matattakalar bene ne ya janyo ƙafarta, bel ɗin jikin shi ya ciro, ya dinga saukewa a kanta. Ihu take yi sosai, wanda ya sa Sa'adatu fitowa, mamaki ne ya rufe ta, ganin yana dukanta. Mutumin da ko faɗa bai cika yi ba, sumi sumi ta riƙo hannun Sajid suka shige cikin ɗaki. Domin aina ta garansa ya ɓace tana ba shi haƙuri, to ita ma in ba sa'a ba zai iya haɗawa da ita. Sai dai gaji da dukan su kana dan kanshi, sannan ya ƙyale ta. Su tasiu ko murna suke yi kawai, domin yau dai an daki mai bakin tsiwa. Sai bayan sallar magariba maman Sajid ta dawo, lokacin Sa'ad na zaune yana cin tuwon alkama miyar kuka, wanda ya sa Sa'adatu ta yi masa. Sai ga ta shigo tana ganin shi, zaro ido ta kai tsaye tare da buɗe baki. Kai kuma yaushe ka dawo? Share ta kawai yayi ganin bashi da niyyar bata amsa, yasa ta wucewa. Yana kammala cin abincin Sa'adatu ta zo tana kwashe kayan abincin da ya ci. A lokacin wayar ta dake ɗaura a gefen zaninta take ta ruri har ta katse ba tare da ta ɗauka ba. A kira na uku ne Sa'ad ya kalle ta ya ce ki ɗauka mana. Kya dinga masa wulaƙanci? Ido ta zaro wanda ya ba Sa'ad dariya, amma ya dake ya sake ƙura mata ido. Ko ba saurayinki ba ne? Wallahi ba saurayina ba ne. Ta faɗa raurau kamar za ta yi kuka. Sai ta shiga cikin kicin ta zaro wayarta, Umaima ce take kiranta. Tana ɗauka ta saki murmushi. Hajiya Sa'adatu, wayar ma sai an ga dama za a ɗauka? Sai an ja min aji kuma? Ba haka ba ne wallahi, ina wani abu ne. Ya kike yasu Shahid? Lafiya lau wallahi. Kira ne in miki albishir da cewa kin yi ɗa. Haba dai, yaushe? Yanzu nan muna ma asibiti. Ki kira baba ki masa albishir yayi takwara. Farin ciki sosai nake har na kira su baba na sanar da su. Jin ihun maman Suraj ne ya sa ni leƙawa. A tsaye na ganta ta riƙe ƙugu tana zazzagawa Sa'ad musiba. Akan wani dalili yasa ya dakar mata Sukaina har ya fasa mata jiki. Ganin bata da niyyar yin shiru ne yasa shi ya biye mata, faɗa suke yi sosai. Sai na ji ba daɗi, manya da su har ma suna da yara. Amma gashi suna cece kuce. Jikina a sanye na koma ɗakina na rufe ƙofa. Karatun Alƙur'ani na ƙure muka kwanta ni da Sajid, ban san sanda suka daina faɗan ba. Yau ma na makara ban samu tashi da wuri ba, a gigice na haɗa Sajid muka nufo falo. A zaune na iske Sajid yana kallon labarai, gaishe shi ne ya amsa, kicin na nufa kai tsaye. Ina tunanin abin da zan ɗora ne Sa'ad ya shigo fuskar sa a sake, ya ce min ki soya mana ƙwai mu ci da bread kawai. Idan kin gama ki je ku shirya kayan ku kala biyu ke da Sajid. Tom, na bashi amsa da sauri-sauri muka kammala komai, na haɗa mana kaya kamar yadda ya ce. A mota na same shi na buɗe muka shiga, tafiya muke babu wanda ke yi wa wani magana. Har muka yi saunuka ta faran gida, mai gadi ya buɗe mana muka shiga. Haɗaɗɗen gida ne sosai, amma duk haɗuwarsa bai kai gidan Sa'ad ba. A falo na tsinkaye mu ganin yaya Zainab ya sa na gane inda muka zo. Sannan taɓa hira kana ya dubi yaya Zainab ya ce mata, yaya Zainab, su Sajid za su ɗan zauna a gidanki na kwana 2. Idan na dawo daga tafiya sai su dawo. Ikon Allah, tare za ka tafi da Aminan ne? A, ita kam na mata saki ɗaya, na kora ta gidansu, ta je can ta yi hankali. Daga ni har yaya Zainab sai da muka kaɗu da wannan maganar ta sakin da yayi. Amma ba abin mamaki ba ne duba da irin faɗan da suka yi jiya, dan ma mai haƙuri ne. Amma me yi zafi haka har ta kai ga saki Sa'ad? A cewar yaya Zainab. To yaya Zainab, abin da Amina take min yayi yawa. A matsayinta na matata, ni kuma a matsayina na mijinta, ban da ikon da zan sarrafa ta. Duk wasu haƙoƙi na tsakanin mata da miji wanda ya kamata a je ta sauke su, ba ta yi. Abinci dama wannan tun muna Amurka, duk tsawon shekarun da muka ɗauka tare da ita, ‘'yar aiki ce take yi, kuma yanzu ma ba ita take yi ba. Kina kallo dai kula da Sajid ya gagare ta sai wata ce take yi. Banda maganar tarbiyya, yanzu fa Siraj na hannun NDLEA fa, tunda ta dawo aka kira ni, ita kanta bata san inda yaron yake ba har yanzu. Idan na ce zan zayyano miki halayyarta, za mu kwana a zaune, don haka ta je gidansu bana buƙatar ta. Tausayin shi na ji ya kama na matuƙa. Ashe duk abin da maman Siraj ke mishi haƙuri kawai yake yi. Wata budurwar yarinya ce ta fito ta kwashi kayan mu da muka bi ta ciki, ban san sanda ya tafi ba.
Kewar Sa'ad na ji ta kama ni, ga tausayin halin da yake ciki, duk na ji ina ma mu koma gida na ci gaba da dafa masa abinci. Yana wa Sajid dariya ina kallon sa, wata zuciyar ke mun gargaɗin na tsaya a matsayina na mai renon Sajid kawai. Kwanan mu 3 a gidan yaya Zainab, ita da kanta take sake koya min wasu girkin kala-kala da lemo, da kuma kanta ta bada kuɗi 'yar talabiba ta raka ni gurin wankin kai. Mamaki suka ta yi ganin gashi na a ciki kuma bana shafa masa mai. Ko da suka tambaye ni ina shafa masa mai, cewa ne a'a, a yi min kitso. Daga nan muka wuce gurin sai da kayan kwalliya, kana muka dawo gida. Ni kaina na ji daɗin nasihar da yaya Zainab da Labiba suka yi mini. Na kwashe komai a ƙwaryar kaina. Kaya kala-kala yaya Zainab ta sa Labiba ta bani, na fito fes da ni tamkar amarya ranar ɗaurin aurenta. A ɓangaren Sa'ad kuwa, tun yana hanyar Abuja hajiyan shi da yayanta, wato baban matar shi, suke ta faman kiran shi. Yana isa gida ɓangaren Hajiya Kubura ya je yake yan uwan shi, sai da ya ci abinci kana ya nufi sashen mahaifiyarsa. Hajiyan shi, yayanta da maman Suraj ne zaune tana harare-harare. Yana shiga falon suka rufe shi da masifa ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba, har suka gama bai tanka musu ba. Jinya musu shiru ne yasa Hajiya kallon shi cikin faɗa. Magana muke maka kayi shiru, ka mai da mu mahaukata kenan ko? To Hajiya, me kuke so in ce muku? Abin da muke so ka mai da Amina ɗakinta, kuma kar mu sake jin wani abu ya faru. Kawo Aminu ya faɗa yana zazzare idanuwa. Miƙewa ya kalli hajiyar shi wadda ta cika ta batse, ya ce musu, to sai ce ta komawa gidan. Bai saurari abin da za su ce ba ya fita. Wurin hakimi ya je, ya ci sa hakimi shi kaɗai ne a zaune, sun ɗan taɓa hira da shi. Daga ƙarshe hakimi ya ta bashi haƙuri da nasiha. Sati guda duk wanda ya ga Sa'adatu ba zai gane ta ba saboda irin kyawun da ta yi, sai kyanta ya sake fitowa. Da yamma ya zo ganin su, shi kanshi ya yi mamakin yadda Sa'adatun ta canja. Cikin ransa yake faɗin, dama yarinyar na haka take, ashe rashin sakewa ne ya hana kyanta fitowa. Sai da suka bi ta kantin sayar da kayan makulashe ya siyo musu snacks, kana suka nufi gida. A falo suka iske hakimar ta tsora kafa ɗaya kan ɗaya, tana ganin Sajid ta fara faɗin, "Oyoyo my boy, na yi missing ɗinka." Gaida ta Sa'adatu ta yi ta nufi ɗakin su, ganin babu fuska a idon uwar ɗakin nata. Rayuwa na tafiya, Sa'a na ƙara hamshaka, ita kuma maman Siraj babu abin da ta canja sai ma abin da yayi gaba. A wannan karan ma shirin shirye-shiryen buɗe sabon boutique take yi, ta tafi saro kaya can ƙasar China, kuma ba da yawun Sa'ad ta tafi ba. Hajiyar shi ce kawai ta amince mata. Tun cikin dare Sajid yake wani irin gurnani, ga idanuwan shi sun kakkafe. Na zaci ma zazzaɓi ne ya kama shi, sai da na ɗauko magungunan shi na bashi. Ana kiran sallah asuba nan nufi gurin Sa'ad, sakamakon jikin nashi ya iya dawo daidai. Dan har ya fara suma. Buga mishi ƙofa ne ya fito da jallabiya da carbi a hannunsa, da alama yana bisa sallaya yana lazimi ne. Yana ganin ya tambaye ni ya ce, ya dai? Cikin kuka nake ce masa Sajid ne ba shi da lafiya. Da sauri ya wuce gaba muka nufi ɗakin. Ɗaukar Sajid yayi ya dube ni, yi sauri ki je kan dressing mirror na ki ɗauko min makullin motata. Asibitin da ake kai shi muka koma, likitoci suka dan faro kan shi. Wannan karan ciwon nasa ba kamar ciwukan da ya a baya bane, sai da aka sa masa iska da za ta taimaka masa wajen shakan numfashi. Ina zaune a reception ido na har ya kumbura saboda tsabar kuka. A haka yayi Zainab ta same ni tana rarrashi na. Likita ne ya fito, Sadi yana bin bayansa yana tambayar sa, "Dakta, ya jikin nashi ne?" Da sauƙi, ku kwantar da hankalinku. Mun fawa biya zaune babu wanda ya magana. Sa'ad ya ɗago da idanuwansa, yaƙe take yi da kalle-kalle duk ta bi ta ruɗe, sai a lokacin ya tuna da wata Amina. Ko ƙoƙarin kiranta ma bai yi ba, fitowar wata nas ce ya samu miƙewa tsaye. Umarni ta bamu mu shiga, yana shiga na ga Sajid duk ya canja kamar ba shi ba. Kannan nashi baya tsayawa cak. Kallo na kawai yake yi da sauri baban shi ya ƙarasa yana tambayar shi, yaro na ya jikin naka? Da mamakin su sai suka ga yana miƙo min hannu, na ƙarasa na riƙe masa hannu, murmushi na ga yana yi, wanda ya ba kowa mamaki. Cikin kuka nake tambayar shi, Sajid ya jikin naka? Bakinsa yake buɗewa kamar zai yi magana sai ya kasa. Ba mu ankara ba, muka ji ya ce antina. A tsorace muka kalle shi, baban shi kuwa faɗi yake, Anti Zainab, kin ji Sajid yayi magana ko? Wallahi yayi magana. Farin ciki ne lallabe shi, shi ko abban shi faɗi yake yi, Sajid, ka ce anti saura daɗi, ce neman daɗi. Yayin Zainab ce ta riƙo shi, ka bi shi a hankali tunda ya fara yanzu, ai nan gaba ma bakin nashi zai buɗe. Shigowar dakta ce ta tsaye da mu, ƙarasowa yayi gaban Sajid yana duban shi, shiru yayi. Na yan wasu mintuna sai muka ga ya ja mayafin da aka rufe Sajid da shi ya lulluɓe shi. Bin shi muka da kallo cikin rashin fahimta. Yayin Zainab ce ta ƙarfin halin kallon Sa'ad ta furta, Sa'ad, sai dai mu yi haƙuri fa, Allah ne ya ba mu Sajid kuma ya karɓi abinsa. Ƙarar da na saki ce ta sa su yayin Zainab suka yo kaina.
Suna riƙe ni ina faɗin, "Yayi Zainab, yanzu fa Sajid ya faɗi sunana, amma za a ce min ya mutu?" Tun a asibiti sai yayi Zainab suke ta sanarwa mutane mutuwar Sajid. A motar Sa'ad aka ɗauko gawar Sajid muka nufi gida. Muna zuwa muka iske ‘'yan uwa sun fara hallara. Hakimi na isowa aka haɗa Sajid aka yi masa sutura. Riƙe gawar Sa'ad yayi yana kuka, ana bashi haƙuri har aka kai Sajid gidan shi na gaskiya. Gidan da ko ka shirya ko baka shirya ba, a kowane irin yanayi kake, barci kake ko a zaune, kuma a kowane lokaci zaka iya tafiya. A je a binne ka, a barka da kai sai halinka, sai sakamakon abin da ka shuka a gidan duniya. ‘Yan uwa, ya kamata a kowane lokaci mu kasance a cikin shiri. Ita mutuwa ba ruwanta da babba ko yaro, namiji ko mace. Fatan mu Allah ya sa mu cika da imani. Ubangiji Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Kwana 2 da rasuwar Sajid ana ta kiran wayar maman Sajid a kashe. Daga ɓangaren ta kuwa kashewa ta yi saboda iya kwanakin da ta ce za ta yi su cika, kuma bata gama ma abin da ta ce za ta yi ba. Shi yasa ta kashe wayar dan kada Sa'ad ya kira ta. Har babana sai da ya zo yawa Sa'ad gaisuwa, shi da Malam Isa mijin maman Amir. A kwana na uku ne gida ya cika, sai ga maman Sirat ta shigo kamar daga sama da ɗan ƙaramin mayafinta tun daga waje da ke tambayar me yake faruwa. Amma babu wanda ya tanka mata, hatta hakimi ma abin da ta yi yayi matuƙar ɓata masa rai, duk da sun san cewa bata damu da Sajid ba. Babanta ne kaɗai ya ƙarfin halin tasowa. Tana shiga cikin gida Hajiya Amina ta taso tana faɗin, "Amina, ina kika aje wayarki? Ana ta kiran ki shiru." Mahaifiyarta ta sanar da ita cewa Sajid ya riga ya rasu. Sannan ta fara ihu tana faɗin Sajid ɗanta ya tafi ya barta. Kowa ya ji haushin Amina, musamman ma ‘'yan uwan Sa'ad. Mutane da dama da baƙin cikin hakan suka tafi gida. Kwanci tashi asarar mai rai, an yi sadakar bakwai a lokacin kowa ya kama gabansa. Sajiya Kubura ma da 'ya'yanta duk sun koma mashi. Sai a lokacin gidan yawa Sa'adatu duhu, duniyar ta daina mata daɗi. Wani lokacin haka ta shiga ɗaki ta rizga kuka, sai ta yi mai isar ta kana take jin sanyi a ranta. Wani lokacin cikin dare haka za ta tashi domin ta gyara wa Sajid kwanciya, tana lalubawa hakan za ta ji wayan babu kowa gurin wannan kwanciya. Kwana 10 kenan da rasuwar Sajid. A ɓangaren Sa'ad kuwa, ranar mutuwar Sajid bai sake sa Sa'adatu aidansa ba. Ya shiga damuwa mutuƙa, amma babu yanda iya, dole ta sa shi cijewa da basarwa. Ranar da Sajid ya kwana 20 da rasuwa, Sa'ad kasa haƙuri yayi. Hakan ne yasa tun da ya wanka ya fito babban falon ƙasa ya samu guri ya hakimci, domin ya san ko ba komai zai ga wulƙawar Sa'adatu ta wuce, wanda hakan zai sa ya ji sanyi a cikin duniyar ransa. Ya shafe awa 2 babu Sa'adatu balle motsinta. Jin motsi ne ya sanya shi ɗagowa da sauri. Amina ya ganda Sukaina, take murtuke fuskar shi tamkar wanda ya gano mugun abu. Cikin yanga ta ƙaraso kusa da shi ta zauna, haka ma Sukaina guri ta samu a gefen daɗi da ta zauna. Cikin karya murya Amina ta ce, "Daɗi, gurin ka fa muka zo." "Ina jin ki," Sadi ya faɗa cikin yanayin ɓacin rai. Ƙara karyar da murya Amina ta yi, kana ta fara magana. "Daɗi, jibi ne fa 13 birthday ɗin Sukaina, amma na ji kayi shiru baka ce komai ba. Shine na ce tun yau ya kamata mu fara shirye-shirye." Ba ƙaramin mamaki Sa'ad ya ba jin irin maganar da Amina ta zo mishi da shi, domin shi a tunaninsa mutuwar ɗanta zai sa ta samu nutsuwa. Amma dududu yau kwanan ɗansa 20 da rasuwa, kuma take masa zancen wani birthday. Muryar Sukaina ya jiyo tana faɗin, "Kuma Daɗi, so nake yi a haɗa min babban fati. Ka san abin kamar gasa ne nike da 'yan ajinmu. Na riga na bawa a classmate ɗina labarin irin yadda kai da momi kuke son mu." Sai dai ƙarewa Sukaina kallo, kana ya maida hankalinsa kan Amina. Cikin sanyayyen murya ya ce da su, "Kai, babu wani fati da za min a gida. Duka duka yaushe Sajid ya rasu? Ke ko bakin mutane ba kiya tsoro ne?" A zabura Amina ta kalle shi, wannan karan cikin fushi take magana. "Sad, wai me yake damun ka ne? Duk ka bi ka wani canja, ka zamar mana wani irin mutum a cikin gida, har da zaka ce bana gudun maganar mutane? Ni ina ruwana da wasu mutane? Na gare Sajid ɗin da ɗana ne, ba wani ne ya haifa min shi ba. Yaron da ba shi da wani amfani, ai mutuwa ma hutu ce a gare shi." To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin.
Ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na